وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء، فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم، وما كان الله مؤذبهم وهم يستغفرون.
2 abin nan plus 3 is equal to 5. 5 plus 4 is equal to 9. To shine sai a ce aure mace tara. To malita sai zo da lissafin da ma ɗaba lakum minan nisa'i, duk matan duniya sun shiga wannan. Amma sai Ubangiji ya kuma tattare wa'in sai ce ban da su, ya togace su, tana ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum, aka lissafa su har wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisaikum, duk aka ware wa'annan. Sannan wa raba'ibukum allati fi hujurikum ko min nisaikum allati dakaltum bihinna, fa in lam takunu dakaltum bihinna fala junaha alaikum wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Sai kuma Annabi alaihi ya ƙara nasa ya ce la tunkahul mar'atu ala ammatiha wala ala khalatiha, ba a auren mace hada ta da innata, ba a auren mace hada ta da gwaggwanta, ba za a hada su kishi ba. Wayannan su aka haramta a yi aure, saboda me? Shi aure yana kawo zumunta, yana kawo dangantaka, yana kawo taimakon juna da ganin girman juna duk. To idan wayannan su kuma ko babu aure akwai wannan, so ake dangantaka ta ƙara faɗi ta yawa. Saboda haka ka ce wayannan in ka aure su ma tahsilul hasil ka yi, abin da ake neman daman akwai, to so ake ka ƙaro waɗansu. Ubangiji sai ya ware wayannan ya ce ban da su. Wal muradu ma halalakum ala annahu mujmalun, ko kuma abin da ake nufi shine abin da Allah ya halatta muku cewa wannan mujmal ne, shi nassin mujmal ake kiransa, buyyina bihi, kuma sai aka mai da shi mubayyin. Saboda shi nassi haka yake, akwai mujmal, akwai mubayyin, akwai nassu, akwai muhkamu. To wannan sai aka bayyana shi da masna wa sulasa wa ruba, wato a iya auren mace biyu, ɗan adam zai iya auren mace biyu a mazauninsa na musulmi, zai iya auren uku, zai iya auren huɗu. Sai shehu nan ya ce isnaini isnaini, bi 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 biyu, aw salasan salasan, ko uku uku, aw arba'an arba'an, ko hurhudu, wala tazidu ala zalika, ba za ku ƙara akan haka ba. To nan gurin akwai buƙatar ƙarin bayani akan nassin ƙur'ani. Shi ƙur'ani balarabe ne. A ƙa'idar larabci lissafi ana kiransu al'adad. Akwai al'adadul usuliya ko al'adadul ma'adula biha al-lafazin akhar. Al'adadul usuliya su ne lissafi na asali: wahid, isnan, salasa, arba, hamsa, sitta, saba'a, samaniya, tis'a, ashara. Wannan su ne lissafi na asali. To wannan lissafi na asali shine ake cewa kaza a tara da kaza to sai ya baka kaza. Sai Ubangiji ya amfani da su aikin haji, yake cewa man tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Wanda da ya tamattu iya aikin haji, ya umra, ya tube, sannan ya sake niyyar haji ya gama, to wannan sai ya hadaya. Faman lam yajid fasiyamu salasata ayyamin fil haji. Kaga salasa adadi ne na asali, azumin kwana 3 a haji. Wa sab'atun idza raja'tum, sai kuma bakwai in ka dawo. Ubangiji da kansa sai ya canme, sai ce tilka asharatun kamila, wannan shine 10 cikakkiya. To wannan shi ake ɗauko kaza a haɗa da kaza sai ya baka wannan. Wa wa'adna Musa salasina lailatan Sai ce fa atamamna ha bi asharin fatamma miqatu rabbihi 40 laila. Amma in aka burkita shi, to baya nufin ka ɗauko kaza ka haɗa da kaza, wannan ba larabci ba ne. Shin inda cewa yi fankihu ma ɗaba lakum min nisa'i isnaini isnataini wa salasa wa arba'a, to sai a ce mutum ya auri mata biyu za'id salasa, shine 2 abin nan plus 3 is equal to 5, 5 plus 4 is equal to 9. To shine sai a ce auri mace tara. To ma da ita sai zo da lissafin da baya buƙatar wannan. Shi yasa bayan da za a mutum ya auri sama da mace huɗu da nassin Qur'ani, sai an san larabci. Ma san larabci yanzu kwaba kawai za a yi, sai wani ya ɗauko wannan ayar ya ce ai ita ce a auri mata tara. Shine ma'adulun bihi allafazin akhar. Wannan ada ma'adula wanda aka canja ta yana daga cikin mawani usarfi a ilimin larabci guda tara ko guda 11. Ɗayan daga ciki ne wannan. Kamar ya mai suna Umaru, shi kuma a suna shi ma ma'adulun bihi muqaddara, ma'adul ne, amma shi ba a riga an canja shi ba, amma zai karɓi canjuwa, domin Umaru za ka iya mai da shi Amir, Modar za ka yi da shi Madir, Ƙuzahu za ka mai da shi Ƙazihu. Suna nan sun kai su tara a larabci, wanda kowane ma'adulun bihi allafazin akar, amma takadiri ne in ya zo. To na yi ne don a gane wa'annan abubuwan da yawa yansu mutane ba larabci sai su amfani da ƙur'ani su fassara shi ba daidai ba, kuma sai a samu matsala. Wala tazidu ala zalika, wa za ku yi ƙari akan haka ba. Wajtama'atil umma, al'ummar musulmi sun haɗu ala annahu la yajuzu li ahadin an yazida ala arba'in niswatin, bai halatta ga wani mutum ɗaya ba ya ƙara sama da mata huɗu. Wa inna zalika min khasa'isin nabi sallallahu alaihi wasallam, sama da mace huɗu ina cikin kususiyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi kususiyarsa ce wannan. Sannan ko maganar raba kwana sai in ya so yi ma turji turji man tasha wato wai ilaihi man tasha, dole ya so ya ja wata ya canje shi kenan, ba wanda zai ce da shi yawa Allah laifi. Salam eh sallallahu alaihi wasallam. To na ka sa'is ne nasa. In mutum yana karanta suratul Ahzab sai dai kai ta kuka, za ga yadda Allah yi wa annabi alaihi salam, ya yi mar kaza, ya yi mar kaza, ya yi mar kaza, ya yi mar kaza, matan gidan kuma ya musu kaza, ya musu kaza, ya musu kaza. Duk da aka gama kuma idan ya ƙara girmama shi sai ce na lahu mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, allahumma salli alaihi, allahumma salli alaihi, allahumma salli alaihi. To amin.